من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد. يومنا رانا الخميس 18 ga watan Zulhijja shekara ta 1447 hijirar farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga barin garin Makka komawa garin Madina, wanda ya daidai da 4 ga wata na 6 shekara ta 2026 ar miladi. Tafiyar mu a cikin littafi na balaga, muna cikin ilmul ma'ani ko babu na ijaz wal itnab wal musawat. Mun yi ijaz, mun yi musawat ko? Yau za mu tashi kan itnab a cikin zaman mu na 35 ko 35. Muka ce shi ijaz takaitawa, zancen ɗan kaɗan ko ma'anar ne mai yawa. Shi ko musawafa da lafazin da ma'anar shi ne. To yau kuma za mu zo mu ga itnab, zai zamanto zancen zai ne ma'anar za ta ƙaru, lafazin zai ƙara akan ma'anar, amma akwai hikima a ciki. Zancen dogo amma ma'anar ɗaya ce. Ai a can muka ce zancen ƙarami amma ma'anar ne mai yawa, nan kuma zancen dogo amma ma'anar bata ƙaru ba. Me yasa ka ƙara? Kuma sai mu ce akwai hikima ta balaga. Bi wa larabci in kaga kalma to ka tabbata akwai wata ma'anar da me shine sirri ɗaya da Allah ba yaran larabci, wanda mutane sun yi ƙoƙarin su kaci kasa Qur'ani, su ce ayi Qur'ani in ka hudda mukarrar ne, duka wasu ayoyin maimaita su ne ake. Duk inda ga Allah ya ajiye kalma, to in zaka bi ta a balaga sai ka samu akwai ma'anar da za ta ba da anan ba ta ba da ba. Ko kissosi da ake kawo kan kisar Annabi Musa, an kata guri da ta Fir'auna, can yayi kata mai bil ijaz, nan ya kata bi kasa. In ka bincike ta akwai sirrin da Allah ne ke a cikin shi. To shine za mu itana makaranta misali. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr. Kaga fa tanazzalul mala'ikatu, mala'iku suna sassabkowa, kuma ka ce maka war ruhu fiha. Ah, yo ruhun ba mala'ika bane? Mu ce mala'ika ne. Me yasa aka shi? Shi ake cewa zikrul khas ba'da al'am, dan a ga maka matsayin wa shi khas kenan. Kenan ba banza ba Allah kashi, shi ma mala'ika ne, amma me yasa Allah ya ware shi? Dan ya gaya maka yana da ne, yana da wani matsayi. Shi ake cewa zikrul khas ba'da maza ba'da al'am. Wa qala ta'ala, Allah ya ce rabbi gifirli wali walidayya wali man dakhala baitiya mu'minan, kuma sai ce maka walil mu'minina wal mu'minat. Ah, rabbi gifir, Allah ka gafarta mini da ni da mahaifana da duk wanda ya shigo gidana mu'mini. Sai ta maka walil mu'minina. Sai mu ce kai ba cikin mu'mine ba kake? Kace cikin mu'mine nake. Mahaifanka ba cikin yo kuma ya ka mu'mine gaba kida. Mu ce Allah ya ga dan ya ce maka gafara ta tattare kowa da kowa, amma dan ya ga maka inaya da ni da mahaifana, dan ba da kula da ni da mahaifana duka mumine ne, amma me yasa na fara kasu kahin in ka kowa? Dan in gaya maka inaya, ba da kula ta shari'a ga shi wancan khas kin. Wannan shi ne zikrul am ba'da al khas. Shi wancan zikrul khas ba'da al am, shi kuma zikrul me am ba'da don mu'mini ne ai jam'i ne. Sai da aka faɗi ni da uwaye na, sai aka ce da dukkan me mu'minai. Kenan yanzu baitin an waɗi khas sai aka waɗi me am, a can kuma baitin an waɗi am sai aka waɗi me, aka waɗi khas. Wa qala ta'ala, Allah ya ce wa qadayna ilayhi dhalika al-amra, sai muka yi hukunci, muka hukunta a gare shi wannan al'amarin. Sai ka ce Allah wani al'amari? Sai maka tafsiri, maka idah, ce maka anna dabira ha'ula'i maqtu'un musbihin. Ƙarshen wa'annan hallaka ce da sassafe. Wannan dabira ha'ula'i shine fassarar al'amar da ya ce maka wa qadaina ilai zalikal amra. Sai ka ce Allah wani al'amari, wani al'amari ne kawa annabi wahayi? Shine anna dabira ha'ula'i maqtu'un. Shi ne ake idahi ba da maza al-ibham, al'amr mubham ne kake buƙatar a fassara maka shi, sai Allah ya fassara maka ce anna dabira ha'ula'i maqtu'un. Kenan kamar wannan fassarar al'amr ce. Wa qala Antar bin Shaddad fi ba'd riwayat mu'allaqatihi, Yad'una Antara والرماه كأنها أشطان بئر في لبان الأدهم، يدعون عنتر والسيوف كأنها لمع البوارق في سحاب مظلم. Cewa maka yad'una Antara, suna kiran Antara, wa rimahu, mun fahimta a lokacin akwai rimah, kibiyoyi, ka annaha, kai ka ce su kibiyoyin, ashtanu bi'ir ne, wai igiyar da ake janyo ruwa mai a cikin mai rijiya. Ashtan shi mai alhibal. Cewa maka fili banil adhami, da yake jikin ƙirjin doki. Ka san ai su za baro mai, ai a jikin doki ake dar masu janyo mai ruwa. Sai ya fassara, sai ya shabbaha wannan kibban da mene? Da igiyar da ake ɗarmawa mai doki wajen mahalli shi ta maka yad'una Antar. Wannan takrirkin da yayi, wannan karra kalmar, ai ziyada ce. Maimakon ya ce mai kame yad'una Antara wa rimahu ka annaha ashdanu birin fili bani adami, sai ce maka wasuyufu ka annaha. Ba sai ya sake ba maimaita ne yad'una, wannan tikrarikin da yayi to menene? Ziyada ce. Ka ce haka nan banza, ka ce a'a ba banza ba, nan akwai ne za mu zo mu gani guri uku ake kasu. Masana in za a zo wajen me ana so a in aka samu fasil mai yawa, tazara tsakanin zancen na ɗazu da wannan da wannan, ko kuma wajen baƙin ciki, tahassur, duk ana kashi, ko wajen mai fa alfahari, duk ana mai tonakin shi. Mun fahimta mahallin shari mai da ya ce maka yad'una yad'una, wannan maimaita da sai ka ce ai wannan itnab ne. Me yasa ka ce yad'una Antara har yad'una Antara? Wanda shine a cikin Qur'ani da ake ce qul huwallahu ahad Allahu samad. Ka qul huwallahu, qul huwallahu ahad, kamar da ce me wa huwa samad, sai aka ce Allahu, aka sake ambato da shi suna na ne na Allahu. Inda ka kai kuma sai ka ce ai kamata kawai ya dafi kawai, ai ba san sake mai tashi a ce qul huwallahu ahad as-samad kawai a wuce, ko kuma huwa samad. A sai aka sake ce Allahu Allahu samad, shi ne tikrar. Mun fahimta. Wa qala nabigatul ja'd ala za'amat banu sa'adin bi anni kabir sunni fani. Cha suka ya tsufa, in ka san maka sace maka tsufa. Cha ala za'amat, wai banu sa'ad kabila ce, wai banu sa'ad wai suna tinkahon, suna rayawa, bi anni, cewa ni ga idashin can magana, kabiru sinnin fani, wai tsoho ne fani wanda na kare. Ina mahallin shari'a ce ala kazabu, ala wanda bata cikin, saboda yanzu an raba tsakanin khabar inna da me da inna. Bi anni, ai anna tana cikin hurufin me tawkid ko wannan yaƙin ismu inna, anni ina khabarkinta kabiru sinnin. To tsakanin ismu inna da khabarkinta sai aka ala kazabu. Wannan ala ita jumla itiradiyya, itiradiyya tana zawa ita ma gurare ko addu'a. Mun fahimta? In ce maka me qala rasulullahi, sun ce sallallahu alaihi wasallam, an bin Umar sun ce radiyallahu anhu, ko addu'a ko madahu, duka yana zawwa. To nan ma yana gaugawa ne dan ya san ƙarya suka yi, kawai gani yake ma bari sai ya ƙare zance ƙarya suke gani, kawai ɓata lokaci, sai ce bari in da tsakanin kalma da kalma. Muka ce ba ai wannan salo ne wanda ai yanzu muke cewa ko wasal ilama suke yin shi, sai sun sa muku wani shiri mai daɗi, sai a datse, sai a sa sanarwa a tsakiyar wajen me, dan kowa dai ya saurari me, ya saurari wannan abun nan. Za ga mafiya fili sai ne in za su yi sai sun yi tsakanin wani shiri mai daɗi, ana kawai sai a datse sai a sayo dan ku mai domin hankalin ku. Yanzu inda sai da ƙarshe sai ƙarya suke, tana yawa ya ƙare ba da bayanin ma baka ma ji ba ƙarya, sai ka ce ai an cewa ne ya tsufa, amma sai ya datse ismikin inna da khabarkinta sai ya zabga musu ƙarya, ya ce ƙarya suke, ni ban tsufa ba. Ce maka ala za'amat banu sa'adin bi an, inda zai ce maka ala za'amat banu sa'adin bi anni kabiru sinni fanin, ala kazabu, zancen bai ba daɗi. Tana maka har ka ɗauki jumla mufida ka tahiyar ka, daga baya ƙaryata su, sai ya ce bari in datse maka, ka ce wannan wani irin mutum ne ya ka ismu inna bai ka ba khabarkinta, dan ka saurari ne, ka saurari zancen. Salo ne na balaga. Wa qala Hutai'a cha tazuru fatan yu'ti ala alhamdi ma lahu. Kaga zance ya kare.
Tazuru fatan, kana ziyartar matashin da yu'ti malahu alal hamdi, yana ba da dukiyar shi a bisa alal hamdi, a bisa yabo. Kenan yana baka, yana jin daɗi ke baka, yana mun fahimta, yana ba da dukiyar kome kamar kai kake bashi. Sai ya ce maka wa man yu'ti athmanal mahamidi yuhmadu. Sai ka ce ah, yu ai wannan a cikin baitin yu ai duka ma'anar shi wancan ce. Ce maka wa man yu'ti, duk wanda yake ba da athmanal mahamidi, farashi na yabo, yuhmadu, ana yaban shi. Kaga da wannan rabin baitin da wancan duka ma ne kusan ɗaya ce, sai dai me bambancin? Bari mu karanta na gabar mu ji dan mu ga ya ma'ana za ta fito. Wa qala Ibn Nubata as-Sa'di, cha maka lam yubqi judaka li shay'an u'ammiluhu taraktani ashabu dunya bila amal. Allahu akbar. Cha maka lam yubqa judaka, kyautarka ba ta rage mun ba komi a duniya da nake guri, bi ma'ana komi na same shi. Ni yanzu babu wani in ka ce wani me kake so, ka ce kai ni komi kyautar wani ya bani, me bana buƙatar komi. Wai kyautar wani, kyautar shi wanda yake bo yana bashi, yana bashi, sai da ya zama to yanzu bata bar ba komi wani abu da yake ne kwaɗai a gaba. Sai ta maka tarakta ni, ka bar ni, ashabu duniya, ina zama a duniya bila amal, ba ni da gurin komai. Ai wannan baitin ma rabin nashi shi wancan ne. To me bambanci tsakanin baiti na farko da na biyu? Da tazuru fatan yu'ti alal hamdi ma lahu wa man yu'ti athman al mahamidi yuhmadu. Ko da ya ce maka lam yubqi judaka li shay'an u'amiluhu taraktani ashabu dunya bila amal. Me bambancin tsakanin wannan baitin da wancan baitin? Ai ko ne mun ci rabin shi idan shi rabin ne ko ne ko? To me bambancin wannan da wancan? Bambancin wannan da wancan, shi wancan na farko da muka yi shi kadai ya fassaru. Na yi maka wa man yu'ti athman al mahamidi humadu, shi kadai ya fassaru. Wa man yu'ti, duk wanda yake ba da farashin abin yabo a yabe shi. Kaga shi ce mai zaman kanta kenan. A taƙaice ta ƙara wancan ƙarfi, amma ita ma ta iya cin gashin me. Amma wancan na biyuwa in ce taraktani ashabu duniya bila amal, ka bar ni ina zama a duniya ba guri. Sai wani ce wannan me yake nufi da wannan magana? Kenan baka ɗauko ba farkon baka gane me yake nufi. Saɓanin wancan, shi wancan da ya kace tazuru fatan yu'ti alal hamdi ma lahu, an fahimci abin da kake ni. Da kace wa man yu'ti athmanal mahamidi yuhmadu, shi ma zance ne mai zaman kanshi, amma ya ƙarfafa wancan ne ƙarfi. Amma ko babu na farkon ka iya fahimtar me na biyu. Sabanin baiti wannan na ƙarshe da na ce maka lam yubqi judaka li shay'an u'ammiluhu, kyautar ka bata bar wani abu da nake guri, sai ta kai taraktani, ka bar ni, ashabu dunya bila amal. Wannan taraktani ashabu dunya bila amal ba ta fassaru ba in ba ka ba mai farkon baitin, tunda ba a fahimci mai kace so kace. In ya ce ka wane ya bar ni ina zama a duniya ba na guri, sai a ce bayan kar baka guri, al'amarin duniya ne maka kaza. Amma ka ɗauko can ka ce a kyautar da yake mini ci har ta sa komi na samu, ya mini gida, ya bani abin hawa, ya bani abinci, ya bani tufar sawa, ya zama to bana buƙatar wani abu. Sai mu ce a to yanzu mun fahimci me a yanzu kyan mun fahimta. Waƙa shi ake ta ne ake ta tazil. Tazil shine zawa ƙarshen ka kauza ƙarshen zance. Za ga wani ko kana karanta, in kana karanta abiyat, sai ga zancen fa ya ƙare, amma dole ne shi wanda zai shirkin sai ya kawo shi dan me? Dan ma'anar baitin ta yi ne ta cika. Mun fahimta zancen ya cika, amma in bai kashi ba wazankin shirkin shi bai ba, amma sai ta bari in cikin in yi tazili da shi. Mun fahimta. Wa qala, mun fahimta a Qur'ani akwai shi tazili ko wanda ake rihe aya da shi, inna Allah ala kulli shay'in qadir wallahu kaza kaza. Allah sai ya kare aya sai mai tazili, sai rihe ta ko gafurur rahim ko sami'un basir, sai ka samu akwai alaka tsakanin tazilikin da me da farkon aya. Duk inda ga Allah ya ta maka gafurur rahim, ba haka nan ba Allah ke kara zube. Wani ce maka shakurun halim, inda zaka bibi ayar sai ka samu akwai abin da ke da alaka da shukur, akwai abin da ke alaka da hilm, shine ake ta mai at-tazil. Wa qala Ibn Mu'taz yasifu farsan, ce maka sababna alaiha, nan sai ce maka zalimina, bari zalimina maga ta fasaru sababna alaiha siyabana, mun yi zabga mata bulalolin mu da kan yake nufi.
Ai ce maka yasifu farsan, ai dokin, ai a cikin abiyat ne ka wannan magana. Ce sababna alaiha siyaqana, dawakan namu muna zabga musu bulalolinmu, fadarat biha aidi sira'un wa arjulu. Ai ana kan doki ne ake, ana buga kafa kuma ana daga hannu ya daga kuma kafa tana ne, ai sannan doki yake ne yake gudu. To wai dan kar ka muna na dokin shi, ka san dokin da sai an buge shi yake gudu ba doki ba ne ne nagari. To shi yasa ya ce dan kar ka fahimci da kan namu ragwagin da kai ne, sai ce maka a'a zalimina, bugun da muke musu kawai dan dai me, dan zalunci, ba dan rashin me ba, ba dan rashin gudu ba ne. Mun fahimta? To sai ka ce me bambancin wannan da can da muka yi itirar ala kazabu, ai irin shi ne. Sai ya ce maka a'a nan yana gaugawa ne, can so ne ke lakana maka abin a cikin me zihini, nan kuma yana so yayi gaugawar kar ka fahimci saɓanin abin da yake nufi. In da bai ka maka ba zalimi suka ce ashe dawakan nasu Ibn Mutaz ne, ashe balidai ne, bisa gudu sai an bige su. Sai ya ce dan kal wannan ma'ana ta zamna a zihinikinka, shi yasa ya gauga ce maka a'a zalimina, bi ma'ana muna bugon naka ne dan zalunci ba dan batta ne ba, ba dan batta gudu. Mun gane? Sai makaranta ka'idar. Sai ta yi al-itnabu, me itnab? Ziyadatul lafzi alal ma'ana. Ka gani ko? Ziyadatul lafzi, ƙarin lafazi akan ma'ana, amma ta maka lifa idatin, ba haka nan bakara da yake zawwa. Wa yakunu bi umurin idda, haka kin yana kasance al'amura masu yawa. Gashi akwai zikirul khas ba'da am, kamar da maka me ruhu tanazzal mala'ikatu wa ruhu, in ambaci khas bayan na faɗi me am, limaza? Litanbihi ala fadli khas, dan in tunatar da kai akan falalar shi wannan wanda na mala'ika Jibril kenan. Sai zikirul am shi kuma me aks ba'd al khas, limaza? Li ifadati al umum, dan in ce maka gafara ta tattare kowa, dai sai rabbi gifirli wali walidayya, dan in ce maka gafara ta tattare kowa da kowa, amma ma'al inayati bi sha'anil khas, tare da ba da kula da al'amarin wancan khas kin. Akwai al-idahi ba'dal ibham, aina muka gan shi? Can da ya ce maka menene? Wa qadaina ilaihi zalika al'amra, ya ce anna dabira haula ne kenan. Wannan idahi ne bayan ibham. Me ibham kin? Al'amra. Sai na fassara maka shi, nace shine anna dabira haula maqdum me muslihin. Mun fahimta? Sai at-tikraru, maimaita kalma da nace qul huwallahu ahad Allahu samad, can da ya ce tad'una an tara ta, me yasa ka karrara shi? Ce maka ka tamkinil ma'ana minan nafs, dan in tabbatar maka ma'anar a ranka, ko kuma me, ko tahassur in kana waje me damuwa. Ina za mu gan shi? Ka koma cikin sharhin naka can ya gama kafa ya qabru ma'an anta awwalu hufratin min al-ardi khuttan lis-samahati mawdi'a wa ya qabru ma'an kayfa waraita judahu wa qad kana minhu al-birru wal bahru mutra'a. Kun gaishe can gurin a cikin sharhin za ga baiti guda biyu a baya kafin ka je cikin sharhin. Fa ya qabru ma'an anta awwalu hufratin min al-ardi khuttat lis-samahati mawdi'a. Wai zawwa yana kiran kabarin ma'an. Ma'an ki mutum ne mai kyauta. Sai wani ya ce ya kai kabarin ma'an, ta kai ne awwalu hufratin, kai ne rami na hurko min al-ardi akan ƙasa, khuttat mawdi'an lis-samahati, da ka tattare ka zamanto gurin tattare gurin kyauta. Bi ma'ana tun da kai ne rami na farko da kyautar da ake yi a duniya, yanzu kai ka zo ka rihe ta ƙasa. Waye a gare ma'an kenan? Sai ya ce maka hallo wa ya kabur ma'an. Me yasa mai ta ya kabur ma'an? Dai ga maka tahassur, bakin ciki ne ke damuwa ce ke ta ya kabur ma'an kaifa waraita judahu, wai yaya har kai ƙarfin hali har ka binne kyautar mai ma'an, wa qad kana minhu al-barru wal bahru mutara. Ce maka da mutanen jeji da mutanen ruwa duka a gurin suke sabka. Mutara shine sabka da ake waqtin rabi, bi ma'ana da rani, kamar da rani kowa gurin ka yake zuwa. Mun gane mahallin da ya ce ya kabar ma'an, ya kabar ma'an. Me yasa mai tashi nan? Tahassur ne. Ko kuma wa ko tulul fasli, gashi na ya kama maka baiti a can kin dai cewa maka laqad alima al-hayyul yamanuna annani idza qultu amma ba'du anni khatibuha. Cewa laqad alima al-hayyul yamanuna, Unguwar mutanen Yaman sun sani, daga sun ji na ce amma ba'adu, to sun san huɗu ba ce zai. Daga sun ji na ce amma ba'adu, saboda sun sani. To me yasa? Ina mahallin shari cha iza qultu amma ba'du, sai ta maka anni. Wannan anni kin bai kamata ba ta zo a ka'ida wai. Kenan asalin maganar an e laqad alima al-hayyul yamanuna anni khatibuha ne. Anni wannan yaƙin ismu anna, khatibuha khabarkin anna. Amma me yasa ya sake maido anni ta bi? Saboda akwai tulul fasl, wasu abubuwa sun zo shiga tsakanin ismu inna da khabarkin ta. Ina suke? Da kace annani, kaga annani, anna ko wannan ki ismi anna. Kayan aka khadibu wasu da aka dogon larabci aka ce iza qultu amma ba, duka wannan ya shiga tsakanin me ismi inna da khabarkinta. To in ka ce khadibu ba ka ba anni, to an samu tulu fasl, zan bai fassaru ba. Kamar in ce maka menene annani iza qultu amma ba'du khadibuha, ka bai fassaru ba. In dai baka maido ba anni dan a gane khatibuha khabarkin waccan annani ce, shi yasa aka ce ku maido mata mai gidanta kusa da ita. Aka sake maido me anni dan a ce maka ita gama mene ce anni. Wannan su iza qultu amma ba duka zance ne wanda ya zo shiga tsakanin ismu inna da khabarkin me inna. Shi ake tulul me tulul fasl. Mun gane maganar? Sai mu koma kuma can ƙa'idan, shine al-itirad. Mun san itirad ko? Irin su radiyallahu anhu, sallallahu alaihi wa sallam, zancen da zaka kawo da niyyar me ka gito shi me da faranta yanzu. Wa huwa an yu'ta fi asna'il kalami, shine ka zo a tsakiyar zance, aw baina kalamaini muttasilaini, ko tsakanin zance guda biyun da a haɗe suke, fil ma'ana, a wajen ma'ana, ka zo bi jumlatin, da wata jumla, aw aksar, ko sama da haka. Mun san jumla ɗaya kamar mai ala kazabu, ai jumla ɗaya ce. Amma sallallahu alaihi wa sallam ai jumla ce sama da ɗaya. Sallallahu jumla ce, wa sallama ma jumla ce. Kenan ka zo da jumla ɗaya ko sama da jumla ɗaya. Mun fahimta? Wanda la mahalla laha min irabi, ko an zo irabi ba ne ita ba ta da ba tasiri. Sai a tazil. Mun san tazil ko? Shine in cike ƙarshen me baiti ko ƙarshen aya da wasu kalmomi. Da ya ce maka huwa ta'qibul jumla bi jumlatin ukhra, shine in biyo bayan wata jumla da wata jumla, tashtamilu ala ma'anaha, da take kumsar ma'anarta, tawkidan laha. A ina muka same su? Wancan baitin guda biyu ko da ya ce maka tazuru fatan yu'ti alhamdi ma lau wa man yu'ti athman mahamid me yau. Wannan jumla ta biyu dan ta ƙarfafa me wacce ce. Sai ta huwa kismani, akwai jarin majril masal, akwai wanda ya zo matsayin ba da example ne. Yaushe? In istaqalla ma'anahu, idan ma'anar shi mai zama kanta ce, wastagna amma qablahu, bai ruwan shi, ba ruwan shi da me da zancen kahin shi, kamar wancan baitin da makani na farko. Na biyu wa gairu jarin majral masal, wanda bai zo ba magudanar misali, shine idza illam yastagni amma qablahu, kamar baiti da muka yi na biyu wanda muka yi da muka menene taraktani ashabu dunya bila, bayan za ya fassaru sai ka kawo me farkon baitin. Sai na ƙarshe ta al-ihtiras. Me ihtiras? Wa yakuna hina ma ya'ti al-mutakallim bi ma'ana yumkin an yadkhula alayhi fihi law, shine mai magana zai zo da wani zance, in ya ƙyale tana za a zarge shi, za a samu mai lau. Da ya ce maka dawakanmu, da ya ce maka menene, ce maka sababna alaiha siyaqana, dan kar wani ya zarge mu ya ce ai dawakan na kuma a shira gwagi ne, sai ya ce maka zalimina. In ba dan ya ka zalimina ba, za ku mashi me lau, me lau kenan mai rarauka. Wa yakuna hina ma ya'ti al-mutakallimu bi ma'ana yumkin an yadkhula alayhi fihi maza al-lawm fayafatina lidhalika, sai gaugawa ya gano ce kai in ban gyara wa mutane wannan zancen matsala za a samu. Wa ya'ti bima yukhallisuhu minhu, sai gaugawa ya zo da zancen da zai sa ba za ku yi ba me ba za ku zarge shi ba. Mun fahimta? Wannan shine menene? Shine al-itnab. Kenan mun yi guda uku: mun yi al-ijaz, mun yi al-musawat, mun yi al-itnab. Kuma kowanne da gurin shi, kowanne da me da gurin shi. Ƴan uwa, me yasa ake yin balaga muka ce? Da wani hadafi ake yin balaga muka ce? Me yasa muke karatun balaga? A iya zance to ko kuma malam ya kama hanya.
A kai bana fahimta da ke cewa baban gida, bana fahimta wanda zaka ci. Saboda bayyana sirrin abin da ya boyu, mumtaz. Ko kuma shi malam ya ce kace menene? Iya zance. Kai kuma kace bayyana sirri. Malam ya ce me? Iri ne. Wa zai ƙara? To mu lura, wannan wasu ne daga ciki. Na farko malam dan a fahimci sirrin kuma da iya magana, kuma mun yi tun can barko mun bayanin shi dan ta yi dabutikin harshenka, ka san a ina kake zance kuma suwa kake wa zance. A ina kake zance kuma suwa kake wa ne kake wa zance. Shine sirrin balaga. Yaushe zan tsawaita zance, yaushe zan gajarta shi, magana da kawai ciki nan ka sanya za ka yi magana. Yadda za mu zo mu bayani a nan gurin menene itnabi, a kawo wani misali kaza kaza kaza, wanda yanzu ya fara yin Ajurumiyya bai san ba wannan, sai ka zo ka mishi wannan tanazu kake wane ya janyo kaza, sai ka warga mishi me kwalluwa. In ka saka mishi itnabi, dan sauran karatun nashi ma za ka yi me, za ka wargaza mishi. Saboda me? Saboda ai kowace kwalluwa akwai inda take me da ke zauwa. Kuma ka ce shine daurin malamai wajen karantarwa, kuma shine daurin masu yin huɗuba wajen me, dole sai da balaga, dole sai da me. Ita balaga adat ne na aika saƙo ga al'umma, kuma yaushe nake musu me, nake musu magana. Wanda mace muku da yawa kake ganin a duniyar da yanzu ka ɗauki in ka ɗauki makarantu su Azhar, su mataki mataki ne, tun ana ƙasa a koma ka hau matashin kai, a koma ka hau kaza, iya iya da suka san al'ummar take me, take fahimtar ka. Yanzu misali, me yasa annabi ya zo ce mana da ya ce in za ka yi limanci, in za ka mata kalli me, kalli Imamu, balagaci, dan ka san to yanzu wani shiri zan yi, karatun zan zabga ko takaita shi zan yi. Fi kulli makani maqal, sai ga zan yi. Na zo zan yi huɗu ba, ni na rubuto huɗu ba ta zabgegiya, sai na gani fanka tana fal fal fal, ga wani can ya kasa zama akan tabarma a rana yake zafi. Dole in yi me? Dole in takaita ta, saboda me? Yo in ba aka ba saƙon baya ba me? Saƙon baya shiga ba. Lokacin damana muke, ka zo ka wara za ka sabgo doguwar sura, sai ka yi a dole ka ɗauko ƙulhuwan lahu. Yanzu nan shi ne do, saboda yanzu saƙon ake so me ya san sako. To shi shine daurin me, daurin balaga. Ka fahimci sirrin me Allah yake so a ce a nan gurin, dole sai kai kuma ya za ka yi ada, ya za ka yi ilka, kuma har ita ma dole ne, dole sai da shi. Mun fahimta? Shi yasa malamai suka ce ilimin nan guda uku ai ko ne kidan ai min ilmul ma'ani, min ilmul bayan, kowanne da me sabanin zo ilmul badi, shi wannan na ta yi daɗi ne, na zai gwaninta wajen magana, shi wannan kawai shine zai bani. Amma wannan guda biyun ya zama larura ne. Shi wancan da muka yi na farko ilmul bayan, a'a, ya bani damar in yi daga faɗi ne, in yi salo da magana iri iri, tashbihi zan yi, isti'ara zan yi, kinaya zan kawo, gwaninta. In ina so da kyauta, ina so in yi zance, in yi tashbihi zan yi da ita, ina so in yi kaza, ita ta baka gwanintar magana dauri dauri, shine magana da kake. Shi kuma magana da malam yake ma'ani, a shi kuma kai ka ɗau ilmul bayani ne ya baka iya magana, yau zan yi magana yau, ita kuma ilmul ma'ani ya zaka fahimci ne to dole sai ka haɗa guda biyun, al'umma za ta kai me, za ta kai sako. Yanzu za ka samu wani gama ilimi gare shi, a dankare ke da ilimi, ƙwallon ta tushe, ta tushe da ilimi, amma da ka san tahuna sire ce wanda sai ana caccaka hatsin zai me, zai huci. To yayi ilimin lokacin ya fito, gashi a ƙwallon tsak, to ya zai yi murzo shi fito, zai ne sai ga riƙe ƙwallon cin, saboda yanzu shi ta ina zai fara musu. Me yasa wani suke cewa yanzu ko mutum zai karatu, a yanzu ya fara magana ka san inda ya sa gaba, sai za ka zame, saboda sai ya je shi ƙwallo shi karama ce, ya zo zai karatu sai kawa da zazzago mishi nesa, ana gobe kara dawowa, saboda me shi yanzu ba a samu madahwal ne Ko kuma shi wani ya zo shi a yanzu yana ga ya huce kwanin shi ta huce na gurin, sai ka zuro can kasa kawai gani zai bata mishi lokaci. To shi yasa kenan shi wannan na itna bikin da musawat yana da muhimmanci. Wanda wannan diya muka ce me yasa muka tsawaita, saboda akwai masu tuhumar ashibaha. An aka zo wajen ya ce maka ai wannan wanda aka samu tsammanin wajen malaman tafsiri, sai ya ce maka wannan harfin za'id ne. Wasu ke ce a min babu lai kada ce za'id, Qur'ani babu za'id, sai ya ce sila, harfin sila. Duka dai ma'ana ɗaya ce. Lalle za'id kin ne, amma yana ba da wata ne da Allah ya ce maka la uqsimu bi yawmil qiyama, kuma ya ce maka wal fajr, wace maka ba ma sai na rantsi ba, ya aka yi zo da wannan lakin, duka yana cikin babu kin ne, yana cikin yana akwai abin da yake ne. Babu harafi ɗaya da za ka gani a cikin Alƙur'ani ko a cikin sunnar ma'aiki ka gan shi haka nan ya zo. A iya samu in ba kuma ci farkon littafin da muka yi, a iya samu a cikin shirin wanda a cikin aibata da kawo wani sha'ar da ya kawo kalmar aidan, suka ce wannan aidan gurin ta bai kamata ba ta zo ta a zancen mutane a saman, amma a cikin nassi na Alƙur'ani ko daga bakin ma'aiki duk in ka kalma to kalma tana da shi yasa har malamai suka ce in ka samu hadisi daga cikin masu ka gano illar hadisi, sai ka samu ya ci karo da wata ka'ida ta balaga, kawai za ka san wannan hadisin ba daga annabi ya hutu. Kamar daga cikin tarkibikin shi annabi fasihi ne, balaga daga gurin annabi ake tirar me balaga, sai ka samu wata ka'ida to za kawai za a ce to hadisi na buƙatar aje a mashi ya kawai bai rasa, sai in ka kuma za ka gano kawai wannan kalmar ba za ta daga bakin wa shugaban halitta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kina zumi guda mi guda uku. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la